A taƙaice dai, na farko, ranar 20 ga watan Juni a kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin ya jawo hankalin al'umma ga 'yan gudun hijira da ke barin ƙasa zuwa wani ƙasa don su samu tsaro kuma don su samu protection. Rayuwa ba yadda ake so ba ne, saboda ibtila'i dole su bar mazauninsu su koma wani wuri. So wannan ranar na jan hankali ne. Ku tuna fa akwai kuma masu 'yan gudun hijirar nan, kuma ku tuna fa suna buƙatar mu. Because kula da 'yan gudun hijira ba aikin gwamnati ba ne kawai, kowa na da role da zai play as whole of society. Because wannan mutane in suka baro ƙasansu sukan dawo kamar ko border communities ne ko kuma wasu host communities ɗin. So kun ga dole sai an haɗa hannu da gwamnatin ƙasa da kuma gwamnatin jiha da kuma su mutanen da ke zama a wayannan communities ɗin a tabbatar da kan cewa an yi abin da ya kamata. Na biyu kuma, wannan rana rana ne da duka wasu ma'aikata da ke aiki a fannin kula da 'yan gudun hijira za su haɗa kansu, zo su zauna su duba abubuwan da aka yi, abubuwan da aka yi da kyau, abubuwan da aka yi da ba daidai ba, kuma yadda za a ƙara ƙarfafa kula da wannan 'yan gudun hijira. Because it's an obligation on federal government. Mun riga da mun saka hannu a wannan treaty din, ya za mu yi mu tabbatar da kan cewa mun yi abubuwan da ya kamata. Kuma dole mu commending gwamnatin Nigeria, because gaskiya tsarinmu na kula da 'yan gudun hijira na refugees tsari ne da ke kan seti, yana kan layi, sai ko dai abubuwan da za a ƙara. Na uku kuma, muhimmin wannan rana shine rana ne da za mu zo mu ɗan jajire ma 'yan gudun hijiran nan, da mutane ne da sun rasa komai amma sai kiga still suna cikin godiyan Allah. So da kamar a turanci dai, they are people of resilience. So rana ne da za mu celebrating wannan jajircewar nasu da kuma wannan dangana da ikon Allah da suke yi, mu dan tafa musu, mu dan ƙara gane abubuwan da suke buƙata kamar skills ɗinsu, because wannan 'yan gudun hijiran sukan gudu ne da kuma manufansu da skills ɗinsu da kuma dreams ɗinsu. So rana da dole sai mun tafa musu, mun jajirce, mun ɗaga musu hannu, mun celebrating ɗinsu, because gaskiya mafi yawancinsu suna rawan gani, because ba sa lura da yanayi da wannan rayuwar ta kasance musu, amma suna kallon gaba ne a cikin godiyan Allah.